Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. A wannan bidiyon za mu duba difference, bambanci tsakanin relative cell referencing da kuma absolute cell referencing. A Microsoft Office Excel, relative cell referencing yana daga cikin abin da ya sa Excel ya zama wani powerful tool, ya zama yana da ƙarfin gaske ta yadda shi bai buƙatan ka gwada masa ya zai aiki. Ka yi ɗaya zai kwafa kalan yadda ka yi ɗaya sai ya sauran. Abin da nake nufi, bari ku kalla. Yanzu nan ba gashi muna total ba, bari in zo in goge total ɗin nan sai in sake sawa sai ku kalla abin da nake nufi. Idan na yi clear content na goge total, ya zama total ba komai a nan. Ina so mu sa formula da kanmu. In muka ce equal to, muka ce sum, za mu sa function ne yanzu. Na sa in ka ja haka. Kun san yadda muka yi wannan a bidiyon mu na baya. In ka riƙe right click akan na farko, kai click akan na farko, ka riƙe right click, sai ka yi dragging har na ƙarshe, sai ka danna shift ka rufe bracket ɗinka, zero kenan. Kana danna enter, kun ga ya kawo mana na farko. To bari mu kalla formula bar ɗinmu. A formula bar ɗinmu gashi nan ya gwada wai B4 to E4, wai daga kan B4 ne na tafi har zuwa E4, har da abin da suke tsakankani da B4 da C4 da D4 da E4 shi ne suka haɗa wannan. Idan ka zo kan wannan kai clicking guda biyu haka, zai kawo maka sauran duka nasu. Idan ka taɓa na biyu, ka je formula bar, me ya gwada mana yanzu? Bari in taɓa fashi a nan wajen, zai mana highlight. Kun ga ya gwada cewa ya ɗauko B5 ne da C5 da D5 da E5. Kun ga ba mu ce masa iya haka ba, iya mu na 4 muka yi, shi kuma yi wannan da kansa. Idan ka taɓa na uku, ka zo ka taɓa formula bar ɗinka nan, kun ga ya gwada menene? B6, C6, D6 da E6. Haka zai yi ta bi. Na farko muka yi, Excel sai ya kwafa hanyar da muka yi na farko. Ma'ana shine ka haɗa cell guda huɗu a gefen hagunka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ka haɗa su ka tara amsa a nan. So idan ya zo nan, irin hikiman da zai amfani da shi kenan, sai ya haɗa guda huɗu a gefen hagunsa. Wannan hikiman zai ta yin amfani da shi har ya gama wannan. Wannan shi ake kira da relative cell referencing a Excel. To wani lokaci kuma ban buƙatar haka, muna buƙatar ya zama a bar wajen ya zauna constant muke amfani da shi. To a wannan wajen kana buƙatar ilimin absolute cell referencing. Yanzu misali muna so mu nemo commission. Idan muna so mu nemo commission, sai mu ce equal to, sai mu taɓa total. Kun san commission da total ake nemo ai. So muka taɓa total, sai mu zo mu ce multiplied by, mu danna shift, mu danna 8, mun yi times kenan. Sai mu zo mu danna wannan, ga commission ɗin nan 5% ne, shine M2 ɗina ga wajen nan. A inda aka sa 5%. Idan ka danna enter, kun ga ya gwada mana 2121 da kuma 24 cent, lissafi a dollars. Idan kai clicking right click sau biyu, kun ga Excel ya cika sauran wajen duka da zero. Me yasa Excel ya cika sauran wajen duka da zero? Ga dalili nan. Na farko, idan ka zo ka taɓa formula bar ɗinka, Excel ya ɗauko F4 ne, ma'ana total ɗinka na F4 daidai kenan, sai ya timesing da M2. M2 ɗinka shine commission. Lissafi ya daidai. Idan ka zo nan shi kuma, in ka taɓa formula ka, kun ga sai kawo mene? F5. Eh, da gaske ne computer muna so ka ɗauko mana F5. Excel ka yi ƙoƙari da ka ɗauko F5, gashi nan ina taɓa kansa wajen total ɗin nan inda aka rubuta $24,873. So da ya yi daidai da ɗauko F5, amma kuma sai ɗauko M3, kun ga sai matso ƙasa kaɗan a nan. Bari in taɓa kalla. So yanzu ku duba M ɗina, kun ga ya taɓa ƙasa. Wajen kuma zero ne, babu komi. To duk number da kai timesing da zero, zero zai dawo. Da ya zo nan ma sai ya ɗauko F6, mun ji daɗi da ya ɗauko F6, amma M4 ɗin ba mu so yadda ya ɗauko M4 ba, sai ya sake matsawa ƙasa. Ya yi amfani da relative cell referencing, ni kuma ba na so ya yi amfani da shi. Saboda in ya ce zai amfani da relative cell referencing, zai ta matsowa ƙasa, za a samu matsala. Ina so nan wajen ya zauna constant, baya canzuwa. Ta yaya za ka yi? Sai ka ce equal to, sai ka taɓa total ɗinka, sai ka ce multiply by. Idan ka taɓa wannan M2 ɗinka, sai ka danna F4. Kana taɓa dollar sign ɗinka, sai ka danna F4 sau ɗaya. Da ka danna F4 ɗin, sai ya kawo maka dollar kafin M da kuma dollar kafin 2. Ma'ana column ɗinka na M ka maƙalar da shi, mun yi locking ɗin shi kenan nake nufi.
Row ɗinka na 2 shi ma mun yi locking ɗinsa, sai ka danna enter. So idan ka dawo kansa kai right click sau biyu haka, kun ga kwamfuta ya cika mana daidai. Yanzu idan ka zo nan, bari mu kalla formula bar ɗinmu. Ya ɗauko ina? Ya ɗauko F5, amma M2 har yanzu na nan. Ga formula bar ɗinmu kuma gashi na nan, M ɗin yayi ja, M2 yayi ja, sa'annan F5 ma yayi ja. Idan ka zo na ƙasa ka taɓa, in ka zo ka taɓa formula bar ɗinka, ina ne? Ya ɗauko mana F6, sa'annan M kan yana nan yana zaune. To wannan shine absolute cell referencing. ‘Yan uwa, wannan yana daga cikin basic na farko-farko wanda makamai ne na Excel wanda mutum ya kamata ya san su. Ta yaya ake ɗaure cell ya zama lissafin duka da cell ake yi, ta yaya kuma ake bari kwamfuta ya koyi ilimin na farko ya ci gaba da yi da kansa, wato relative referencing. Yanzu a nan in muna so mu san total ɗin commission ɗinmu, za ka iya zuwa kawai ka danna auto sum, kai clicking ɗaya, kun ga ya haɗa mana, ya gwada maka ma ta yaya ya haɗa. Ya haɗa daga sama ne har ƙasa, ka danna enter. So wannan kenan. To, zan so mu sake yin wani example guda ɗaya saboda mu sake fahimtar yadda yake aiki sosai da sosai. Bari mu buɗe wani sheet sai mu sake yin example akan absolute cell referencing. To ga wani sheet ɗinmu mai kama da wancan sheet ɗin. So wannan sheet ɗinmu yana kama da wancan, sai dai kawai bambancin shi ne wannan sheet ɗin 10% ne. In ba ku manta ba, wancan 5 ne kuma yana wajen M ne anan. So wannan kuma gashi anan. So yanzu idan za mu sa commission anan, in muka ce equal to, bari in ɗan yi zooming. Idan muka zo muka ce equal to, sai muka ɗauko total ɗinmu muka danna, ma'ana F4 na mutumin farko, sai muka ce times multiply by, in ka danna shift ka danna 8 zai fito haka, sai ka danna kan wannan J1 kenan. In ka danna enter zai nemo commission ɗin mutum na farko. Amma idan kai clicking sau biyu kawai, danna biyu haka, kun ga sai kawo zero a nan. Nan ya kawo hash value, nan ya kawo wasu lambobi dai lissafin gashi ba kyan gani. Bari mu yi bayanin me ya faru a nan. Kuskure ne, amma dama na yi bayani a wancan, amma zan sake bayani saboda ku gane sosai da sosai. Amma a farko kwamfuta ya ɗauko, bari mu taɓa kan formula bar ɗinmu, ya ɗauko F4 ne sai ya haɗa shi da J1. Mun ji daɗin abin da ya yi. A na biyu kuma sai ya ɗauko mene? Bari mu taɓa formula bar ɗinmu na me? Sai ya ɗauko F5. Mun ji daɗi da ya ɗauko F5, amma maimakon ya ɗauko J1 sai ya ɗauko J2 sai ya ƙasa. Ya ɗauka kalan pattern ɗin da muke so kenan, wai shi yana karanta pattern ne. Kun ga nan empty ne, zero kenan, shi yasa nan ya zama zero. Na uku kuma me ya faru? Bari mu taɓa formula mu kalla. Sai ya ɗauko F6 sai ya haɗa shi da rubutun commission. Ta yaya za mu yi multiplying number da rubutu? Kamar kai ne ka ce 7 times Mudassir, kaga an samu matsala. Me amsan kenan? 7 Mudassir ko mene? So sai ya sa computer ya gwada wannan hash value ɗin, wannan hash value ɗin yana gwada lissafin bai lissafu ba. So idan muna so mu hanya daidai, sai mu zo mu yi highlight, na mu iya highlighting wannan duka, sai mu yi right left click, sai mu zo mu shiga clear content. A na farko sai mu sa equal to, sai mu zo mu taɓa total ɗinmu a nan, sai mu ce multiply by, sai mu danna wannan, amma bara mu bari haka. Kana danna wannan sai ka danna F4. F4, F ɗin nan suna layin farko a keyboard ɗinka. Daga escape za ka yi karo da F1, F2, F3, to F4 za ka danna. Kana danna F4 ɗinka haka, in ka danna enter, to ya ɗaure mana J1 ɗin. Duk wanda ka danna masa F4 ɗin, kun ga yanzu a nan dollar sign J, dollar sign 1 yana gwada column J. Wannan shine column J. Daga nan J ɗin har ƙarshen ƙarshen duniyar Excel ɗin nan J ne. Da kuma row, row kuma shine nan, lambobin nan, row 1. So column J ɗinka da row 1 ɗinka an ɗaure su. In ka duba column J da row 1 ya faɗo akan nan ne inda aka sata ɗin. Mun yi locking ɗinsu ta yadda shi ba zai na motsawa ba. Amma duk wanda ba locking nashi ba zai na yin ƙasa. So in ka danna nan right click sau biyu, so computer ya cika mana. In ka zo nan za ka iya sa auto sum, kai tsaye a lissafa maka sum ɗinka. Ka danna enter. So wannan kenan. So na san da wannan bayanin, da fatan kun fahimci menene bambanci tsakanin relative cell referencing da kuma absolute cell referencing a Microsoft Office Excel. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi subscribing wa channel ɗinmu, Ku danna mana like button, kuma ku sharing bidiyon nan wa 'yan uwanku wanda kuka san su ma za su ji daɗin bidiyon nan kuma zai amfana da su. Sai anjima.